سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا. يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan takaitaccen hutu. Kuma kafin mu tafi mun kasance muna tattaunawa ne akan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa da jikokinsa, waɗanda kuke bugo mana waya domin ku ba mu gudunmuwa. Kafin malam ya ɗora gaba, zan ci gaba da amsa wasu daga cikin wayoyin da muke samu daga 'yan uwa masu kallon mu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da wa muke tare?
Muna tare da Alhaji Sabo ne
Alhaji Sabo, daga ina kake kira?
daga Niger State.
Daga Niger State. Alhaji Sabo, ka sha ruwa lafiya?
A lafiya kalau alaga ta mana.
To alhamdulillah, yanzu fa Katsinawa suka bugo, ka ci sa'a da sun same ka da baka ji da daɗi ba.
Gaskiya ne. Daga Niger State.
Eh, daga Niger State. Tayyib, ba menene gudunmawarka a wannan karo?
Gaskiya wannan shirin naku da kuke yi.
Eh.
Wannan shirin da kuke yi gaskiya muna jin daɗin shi sosai, Ustaz. Kuma Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
To alhamdulillah Alhaji Sabo.
To ni gudunmuwar da nake ba da ta wannan ɓangaren naku.
Eh.
Dan Allah ƙoƙarin da kuke yi ku ƙara.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
Gaskiya ne, amin.
Allah ya saka muku da alheri.
To amin amin Alhaji Sabo.
Kuma mu kan masu sauraren ku da kallon ku ya kamata in akwai wani abin da shawarar da za ku ƙara bamu na wanda za mu dinga ɗan baku wani gudunmuwa.
Eh. Eh. Babbar shawara Alhaji Sabo shine a ringa yin aiki da abin da malamai suke zuwa suke gaya mana. Akwai gyararraki sosai a cikin rayuwar Bahaushe da ta'amulinsa da 'ya'yansa.
Bai.
Fatanmu shine wannan wato shirye-shirye da ake su samu wato ƙoƙarin sa su a aikace.
Gaskiya ne.
Wannan shine babban abin da Wisal Hausa TV take fata daga dukkan masu kallanta, kuma su ne wa dukkan masu kallanta cikakkiyar godiya, kuma ba don ku ba da babu Wisal Hausa TV.
Alhamdulillah.
Ƙwarai ƙwarai muna godiya Alhaji Sabo.
Masha Allah, barakallah.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
To amin amin, fi amanillah, sai an jima.
Saboda ko da yaushe ni dai yana gida wannan tashar taku Wisal ɗin nan, ko ita ko Manara, to su biyu ne, in ba su ba, ba wata tashar da nake jin daɗin in zauna.
To alhamdulillah. A sauran ma insha Allah za su samu nasu rabon insha Allah. Kuma dukkan mu alhamdulillah, dukkan waɗannan abubuwa, dukkan waɗannan kafafe, manufar mu ɗaya ce: yaya za mu gyara rayuwar mu ta duniyar mu da ta lahirar mu. Wannan shine manufar mu gaba ɗaya dukkan waɗannan.
Gaskiya ne.
To shi mun gode ƙwarai bisa wannan gudunmuwa.
Magana ta ƙarshe, ina son malamin, sunan malamin.
Eh, sunan Malam Ahmad Atiku Awwal.
Aisha, masha Allah.
Ƙwarai, sunan Malam Ahmad Atiku Awwal, eh, daga garin Kaduna.
Allah Atiku, Allah ya saka da alheri. Na gode. Allah ya saka maka da alheri.
Eh, to mun gode Alhaji Sabo. Mun gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A da muke tare?
Na lafiya.
Lafiya kalau, wane ne akan layi?
Ya ne.
Wane ne akan layi?
Ba ne.
To amma ban ji ka sosai ba.
Ya ce Malam Yahaya ko?
Malam Yahaya? Na jin lambar Malam Yahaya tana da layinsa yana da ɗan matsala watakila. Bari mu taɓa wani. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka ji mu kai tsaye daga wayarka, wane ne muke tare da shi?
Sunana Malam Umar daga jihar Yobe State.
Malam Umar daga Yobe, barka da ka sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau malam.
Me kake ɗauke da shi?
Tambaya ta shine misalin mutum ne yake wurin mahaifansa, yake suke tare da ƴan uwansa, abin mahaifinsa suna da yawa.
Na'am.
To shine mahaifin sai shago ya bashi kuɗi ya ce gashi kasuwanci, sauran kuma suna aikin gwamnati ne.
Eh.
To Allah ya sa yana kasuwancin nan abin ya haɓaka.
Na'am.
Yana kasuwanci kuɗin nan ya karu ya haɓaka sosai, ya samu Albarka, abin ya haɓaka.
alheri. Eh.
Yawwa, to sai daga baya Allah ya karɓi ran mahaifinsu.
Na'am.
Su kuma wancan suna harkokinsu daban. Ya matsayin wannan kasuwancin da kuɗin da yake, wannan kuɗin da yake harka da ya zama na magada ne ko kuma ya? Shi ne tambaya ta malam.
Na'am. Na'am, to a Malam Umar, insha Allahu Malam zai amsa maka wannan tambaya musamman idan lokaci ya ba mu dama, domin muna tattaunawa ne a wannan matashiya akan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yansa. To saboda haka, amma dai idan lokaci ya ba mu, insha Allahu Malam zai amsa maka tambaya ka. Mun gode ƙwarai, Malam Umar, mun gode ƙwarai. Eh, mun gode. To, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Sana da Annabi Musa da Ƙofa, ƙaramar hukumar Bebeji, jihar Kano.
Alhaji Musa daga Bebeji, barka da kasha ruwa lafiya, menene saƙonka?
Sako na ina gaida malam, ina kuma lafiyan alkhairi.
To alhamdulillah, malam yana jinka kuma yana amsawa.
Yawwa, na karabar sallah da muna jin daɗin wannan shirye na ku na Freedom Hausa.
To alhamdulillah, mun kuma mun gode a Alhaji Musa daga Bebeji.
Da haka ina fatan alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To alhamdulillah, to mun gode ƙwarai da gaske a Malam Musa daga Bebeji, kuma muna yi wa dukkan jama'ar Bebeji barka da sun sha ruwa lafiya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare da shi?
Sunana Abubakar Dan Abba daga London.
Malam Abubakar Dan Abba daga birnin London, barka da ka sha ruwa lafiya.
Barka dai, muna lafiya.
Alhamdulillah, Malam Abubakar, yaya kun sha ruwa?
Eh, mun sha ruwa.
To alhamdulillah, yaushe kenan, nan da awa nawa kuka sha ruwa?
Bai fa awa ɗaya ba haka.
To ikon Allah, to alhamdulillah. To yaya London?
Masha Allah. Lafiya kalau.
To menene saƙonka?
Farko dai ina jin daɗin shirin wannan da ake yi.
To To alhamdulillah,
Ina gaida malam sosai.
Ina amsawa.
Malam Abubakar.
Na biyu kuma tambaya nake da shi, a station ɗin a ina yake?
Na'am.
Sannan
Kace ina?
Station ɗin a ina yake?
Na'am.
Malam ya yi magana akan
Station ɗin a ina yake?
kamar manyan limamai ko malamai ba sa jawo 'ya'yansa a jikinsu.
Eh. Eh.
So nake so malam ya kamata kuma a yi musu nasiha.
Na'am.
A faɗakar da su mahimmancin yin haka.
Haka ne, gaskiya ne.
Da yake gaskiya ne, za ka ga gashi babban limami amma ɗan nasa kuma ya bi wata hanya ta daban.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko kaga yana hantararsa ko kaga yana masa wani abu wanda yake baya jawo shi a jiki.
Baya jawo shi a jiki.
A tafi gurin wa'azi da shi ko a tafi gurin nasiha da shi ko dai a tafi gurin duka wani aikin alkhairi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To tambayar ta fita, Malam Abubakar. Gaskiya ne, tambayar ka ta fita a To kana da wata tambayar?
Shi ne nake. A shi kenan malam, na gode, Allah ya
To Malam Abubakar, ta yaya kake kallon mu a London?
Eh, muna kallon ku a London.
Ta yaya kake kallon mu?
A intanet.
To ta intanet, ya yi kyau, ya yi kyau, Malam Abubakar. Allah ya ƙara muku karsashi kuma Allah ya amfana da mu da abin da muke ji.
A intanet.
Mun gode ƙwarai da gaske.
A ni ya rabbi ba Hadeje. Madalla. Amma dai mutumin
To ka ci sa ka yi daidai. To alhamdulillah, to mun gode yau, mun gode yau. To bari mu dawo ka wata layin algafata. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lalle wannan wai ta katse. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane ne muke tare da shi? Wane akan layi?
Wa tare Audu Magaji Soba.
Audu Magaji Soba, barka da ka sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kun sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, me kake ɗauke da shi a wannan Soba Kaduna kenan ko?
Ko da Soba ba, Soba Kaduna State kenan.
To alhamdulillah, ga mutumin garinku yana ta bamu fa'ida, Malam Ahmad Atiq.
Eh, ai mun gode.
To menene saƙonka?
To sako na ni roko nake a gare ku dan Allah ku faɗaɗa wannan shiri naku.
To.
Ina so ku samo mana tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku samu wani malami da zai riƙa gabatar da wannan shiri a wannan gidan talabijin naku.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah.
Saboda a faro shi tun daga ƙasa har zuwa tarihin sahabbai da sauransu. Saboda a wayar da ne kan sha'anin 'yan shi'a ɗin.
Na'am, na'am. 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 Gaskiya ne. To Malam Audu Magaji daga Soba, mun gode ƙwarai da gaske da wannan shawara. Kuma lallai da kana bibiyan wannan tasha zaka tara akwai shirye-shirye na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga ƙasa kamar yadda ka faɗa. Haka kuma ɓangaren tambayar ka ta biyu, magana akan Shi'a, shi ma in kana bin wannan tasha lallai zaka ga ita ma wato ana bin asalin tun daga tushen Shi'a domin a bayyana mecece Shi'a, kuma shin mutane za su yi ta ko koya da munin aƙida ta Shi'a. Saboda haka Malam Audu, ka kasance tare da Wisal, lalle za ka samu da yawa daga cikin waɗannan tambayoyi da kai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne akan layi? Wane ne akan layi? Ka ji mu kai tsaye daga wayarka. Ka ji mu kai tsaye daga wayarka. To lalle ina ga wannan wayarsa ta katse. Salamu alaikum.
Hello.
Oh, salamu alaikum.
Kana tare da Suleiman.
Da wa nake tare?
Kana tare da Suleiman.
Suleiman daga ina?
Daga Libya.
Daga Libya. Malam Suleiman, barka da ka sha ruwa lafiya.
Lafiya na.
To alhamdulillah, yaya Libya?
Ne godiya.
To alhamdulillah, menene kake ɗauke da shi na gudunmuwa ko tambaya?
Eh, ta ce kamar yanzu ya iske ana sallar tarawih.
Eh, amma wato Malam Suleiman, muryan kamar tana katsewa, amma dai ci gaba mu ji.
Kamar in mutum iske ana sallar tarawih.
Eh.
In ya iske aka yi sha yau an yi an ƙara lisha shi ya nisa daga baya. An samu raka'a guda sai salam sai na iya yi wannan raka'a guda da shi ga sauran jama'a.
To da Allah dan maimaita tambayar dan yanzu nake jin ka sosai.
Mace Kamar in mutum ya masallaci iske ana sallah.
Eh.
Eh, to sai shiga ana sallah, iske ana sallah sai ya shiga an yi lisha.
Eh.
Shi kan ya shiga an yi raka'a biyu lisha an sallah.
Yawwa.
Ya yi raka'a shi ko.
Eh, eh, zai ciko isharsa.
Sai ya cika shi raka'a biyu tashi.
Yawwa.
Cika raka'a biyu tashi, liman ya tashi ya yi sallah ya ci gaba da sallar tarawih.
Yawwa.
Kakin ya raka'a biyu liman raka'a guda sai ya bi liman na raka'a guda. Ya ƙare raka'a guda sauran shi guda an sallamce cikin sallar tarawih an sallamce raka'a guda tare shi ke yana iya tashi ya cika ta yaƙin ya yi liman.
Yawwa. To ya cika sallar tarawihin kake nufi?
Eh, ya cika raka'a duk raka'a guda da shi ba.
Ta tarawihi.
Eh.
Yawwa, to malam in Allah da malam zai amsa maka tambayar ka insha Allahu. In Allah da malam zai amsa maka tambayar ka.
A godiya muna da ku.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske Malam Suleiman daga Libya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. To salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, ka ji ni kai tsaye daga wayarka.
Wa alaikum salam.
Eh, ka ji ni kai, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ji mu kai tsaye daga waya, kada ka ji mu ta akwatin talabijin ɗinka. Da wa muke tare?
Ibrahim ne.
To Ibrahim daga ina?
Ibrahim daga Taraba.
Malam Ibrahim daga Taraba, barka da ka sha ruwa lafiya. Menene kake ɗauke da shi a wannan shiri namu?
Eh, ba komai da nake tare in ban da ina muku addu'a da fatan alkhairi da wannan tsarin bayani da kuma fa'idodi da muka samu tare da ku.
Eh, to alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya ne. To shikenan, to mun gode ƙwarai da gaske. Bar mun gode ƙwarai da gaske. Allah saka da alheri. To algafata malam, mun fa wato sha Eh, mun sha kira, kuma akwai wasu ɗimbin masu kallon mu da yawa suna nan, wato suna ta ƙoƙarin kiran mu.
Mun sha kira.
Gaskiya muna miƙa godiyar mu ta musamman daga wannan tasha ga dukkan masu kallon mu da ƙoƙarin da suke yi, wato cikin dubunnan mutanen da suke kira sai ka ga wato kaɗan za mu samu.
Gaskiya ne, saboda ƙarancin lokacin.
Saboda ƙarancin lokaci. Akwai tambayoyi da masu kallon mu suka yi, kamar misali
Amma tambayoyin nan ina ga ba za mu bar su mu ƙarasa bayanin da muka ɗauko ko?
zuwa mu ƙarasa wannan.
In ya so insha Allah a ƙarshe sai mu ansa su gaba ɗaya in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. To idan akwai to malam ka tsaya akan inda kake mana bayani akan kula da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yake baiwa 'ya'yansa da jikokinsa tun kafin a haife su da bayan an haife su.
Na'am. Na'am.
Bayan an haife su.
Na'am.
To abin da ya shafi wato a lokacin da kafin, wato bayan suna yara, akwai abin da ya shafi zaɓawa wato 'ya'ya kyawawan sunaye. Ko malam zai mana tambihi akan wani da a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Na'am, tabbas wannan yana daga cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kula da su dangane da 'ya'yan da aka haifa mai wurin zaɓa musu kyakkyawan suna.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kamar yadda muka sani cewa suna na gari yana da tasiri akan mai wannan suna, haka shi ma suna mara kyau yana da tasiri akan wanda aka raɗa mai wannan sunan.
Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa Hausawa sukan ce suna na gari, fata na gari ne ake cewa lamiri ko suna na gari menene ake cewa linzami ko yawwa.
Mm. Linzami, linzami, eh, mm.
To don haka yana da kyau a gaskiya ne.
Ko lamiri ko linzami. Eh, akwai dai suna linzami, sannan akwai watakila fata na garin lamiri, lamiri, eh.
Eh, na'am. Fata na gari shine ake cewa lamiri. Na'am, don haka manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana zaɓa ma 'ya'yan shi sunaye waɗanda suke masu kyau, sunaye na gari, kuma musamman sunaye da suke da alaƙa ƙila wani lokaci da mutane haka waɗanda suke masu matsayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Kamar daga cikin 'ya'yan shi akwai Ibrahim da aka haifan mai a garin Madina.
Mm. Na'am.
Lokacin da aka haifi wannan ɗana shi, yake sanar da sahabban shi cewa Allah subhanahu wataala ya azurta shi da haihuwa.
Mm.
Cikin dare aka yi haihuwar, washe gari bayan sallah asuba yake sanar da su cewa Allah subhanahu wataala ya azurta shi da ɗa jiya cikin dare, kuma ya sanya mashi suna Ibrahim, sunan kakan shi Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce wulida li gulamun al-laila wa sammaituhu bismi abi Ibrahim.
Eh, gaskiya. Na'am. Na'am.
To kaga a nan manzo Allah sallam sai ya zabo sunan annabin Allah Annabi Ibrahim Khalilullah, wanda yake shine badadin Allah subhanahu wataala, wanda annabi ne mai daraja, yana daga cikin annabawa guda biyar da suka fi kowace annabawa daraja, ulul azmi minar rusul.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Kuma Annabi Ibrahim Allah subhanahu wataala ya siffanta shi da sifofi manya a cikin Alkur'ani, kana ummatan, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya siffanta shi, ya kasance shi kadai tamkar wato al'umma ce gaba ɗaya wurin imani da kuma bauta Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne. Na'am. Mm. Na'am.
Don haka kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wannan suna na annabin Allah ya raɗa ma ɗan shi. Don haka yana da kyau duk sanda aka ma mutum haihuwa ya ƙoƙari ya nemi suna wanda yake mai asali, suna mai tarihi, suna da yake da wato ma'ana mai kyau ya raɗa ma ɗan shi.
Mm. Mm. Mm.
Abin takaici za ga a wannan zamanin mutane mun fi karkata sau da yawa zuwa ga suna wanda yake da ado haka da ko in ce wani bakon suna haka.
Gaskiya ne.
Wani lokaci za ga ba a san ma'anar sunan ba ma, sai ka kawai mutum kawai yana jin sunan wai sai ya ji sunan ya mai daɗi, kawai sai ya raɗa ma ɗan shi wannan sunan.
Mm. Wai. Ko wani ɗan larabci mai ɗan ƙaƙala ƙaƙala haka shi ke.
To ka gani kamar wani ma'aikaci da na taɓa ji a wani sunan shi a sunan shi wai Asif.
To kaga Asif ai suna ne mara kyau.
Gaskiya ne, saboda yana nuna kamar
Wani sosai, wani direba ne da na taɓa cin karo da shi a garin Madina.
To.
Sunan shi kenan. To kaga wannan ai suna ne, sunan Asif ma'ana kamar fa mai takaici kenan.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma ikon Allah, Malam Hamza, na lura da shi wannan mutumin yawancin lokuta zaka same shi cikin kamar bacin rai haka.
To.
To kaga tasirin suna kenan. Don haka wannan abu ne mara kyau.
Gaskiya ne.
Shi yasa manzo Allah sallam ya kasance ma idan ya ga mutum an sa mai suna wanda yake mara kyau, sai ya canja mai da suna mai kyau mai ma'ana, kamar yadda haka ya faru da dama daga cikin sahabban shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mai kyau. Sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan lokacin da aka haifan mai jikokin shi guda biyu, Sayyidina Al-Hasan da Al-Hussein, lokacin da ya shiga gidan Sayyidina Ali, yana zuwa ya ce ina ɗana da aka haifa min?
Eh. Eh.
Aka ɗauko shi aka miƙo min shi, ya karɓe shi.
Allahu akbar. Kaga wannan ma wani darasi ne Allah.
Sosai kuwa, ya ce me kuka ya ce sosai ƙwarai da gaske.
Ka tafi wajen 'yarka ka je ka ga ɗan da ta haifa.
Ya ce wani suna aka raɗa mai? Sai Sayyidina Ali ya ce sammaituhu harban.
Eh. Na'am.
Saboda Larabawa suna son wannan suna harb, ma'ana yaƙi kenan. Ga kuma Sayyidina Ali dama ya shahara da jarinta, gwarzo ne sosai.
To fa. Kwamanda ne su. Gwarzo ne, gwarzo ne.
Da haka shi yana sha'awar wannan sunan, sai ya sa mai suna Harb.
Eh.
Manzo Allah sallallahu yana ji sai ya ce a'a, sunan shi Alhassan. Kaga Alhassan kyakkyawan abu kenan.
Masha Allah. Kyakkyawan abu gaskiya ne.
Kaga wannan suna ne mai ma'ana. Shi yasa kuma gashi nan sai dan ya tashi ya zama kyakkyawa a hali da kuma halitta da sifa da duk wani abu da zaka iya siffanta shi da shi.
Alhamdulillah gaskiya. Kyakkyawa a hali, kyakkyawa a sura, kyakkyawa a jagorancinsa.
Ƙwarai da gaske ya buga misalai masu kyau a rayuwar shi, wanda ya zama kamar yadda manzo sallallahu ya ba da labari cewa zai zama shugaba wanda zai sanadiyyar sulhunta wasu bangarori guda biyu manya daga cikin al'umman musulmai, wanda kuma wannan ya tabbata a shekara ta 40 bayan hijirar manzo Allah sallam, lokacin da ya yi sanadiyyar sulhu tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da kuma ɓangaren Sayyidina Muawiya a sakamakon dan saɓani da aka samu na rashin fahimta a tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Sayyidina Hassan. Gaskiya ne. Mm. Mm. Eh. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Mm. Gaskiya ne.
Don haka yana da kyau mutum ya ƙoƙari ya zaba ma ɗan shi suna wanda yaron bayan ya tashi ya girma zai alfahari da wannan sunan. Ka zaɓo sunan wani mutum wanda yake ya ba da wata gudunmawa a addini.
Alhamdulillah gaskiya ne.
Ga sunayen annabawan Allah nan, ga sunayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan, ga sunayen manyan malamai, ga sunayen nan masu ma'ana wanda ya kamata a ce mutum ya zaɓa.
Mm. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Masu ma'ana.
Don haka shine abin da ya fi kamata mutum ya ainihin lura wurin sanya ma 'ya'yan shi suna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Baya ga wannan, Malam Hamza, daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kula da shi dangane da 'ya'yan shi shine abin da ya shafi janibi na tarbiyyar su.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Sun ya kasance tun suna 'yan ƙanana.
To malam, kafin ka zo tarbiyya, daga cikin kiraye akwai Suleiman daga Libya, ko kuma in ce Abubakar ɗan Abba daga birnin London ya mana tambaya wai wannan tasha daga ina take watsa shirye-shiryenta?
Na'am. Na'am.
To ina jin zan iya bashi amsa in ce masa tana da ɓangaren abin da ya shafi wannan tasha ne, wato tana da ƙasashe da yawa da take alaƙa da su wajen watsa shirye-shiryenta, amma dai wannan shiri da muke muku yana zuwa muku ne daga birnin Madina.
Eh, gaskiya ne wannan tunda ɓangaren ku ne. Na'am.
Algafata malam, sai ka ci gaba.
Na'am. Daga cikin na'am, abin da manzon sallam ya kasance yana kulawa da shi shine abin da ya shafi tarbiyya na 'ya'yan shi.
Kana magana ne a kan sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Daga ciki shine yana kula da ƙoƙarin karantar da su da sa su a hanya ta ilimi.
Na'am. Mm.
Dan daga ciki akwai hadithin da aka rawaito daga Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya min wata addu'a da nake yin ta a lokacin da na zo sallar wuturi.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan addu'a addu'a ce da yawa daga cikin musulmai sun haddace ta, sun santa, shine Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadait, har zuwa ƙarshen wannan addu'a.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wannan addu'a ta hanyar Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib aka rawaito ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko manzon Allah sallam ya koya mai ita tun yana dan kankanin yaro, amma bai manta da ita ba tun wannan lokacin saboda tasirin wannan karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masa.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Shi yasa yana da kyau kada a ce yaro ƙarami ne ko bai gana ga yaro ya taso yana dan ƙarami ba abin da ya haddace sai waƙe-waƙe da raye-raye da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Ya kamata tun lokacin da yaro ya fara iya magana a yi ƙoƙari a laƙana mai karatun Alƙur'ani, suratul Fatihan nan a yi ƙoƙari a koya mai ita
Sannan kuma magana. Gaskiya ne. Sannan kuma mai koyarwar, kar ka ce za ka je ka kirawo wani malami ko wani ka biya, ko ka koyar da kanka, kai ka koyar masa da kanka.
sosai. Yauwa, shine mutum ya ƙoƙari ya fara tun daga gida kafin yaro ya shiga makaranta. Ƙwarai da gaske sosai, ta yadda zai ji daɗi shi ma.
Sannan kuma ko da ko kai babban malami ne, saboda wasu manyan malaman za ka ganin cewa ba su da lokacin 'ya'yansu.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, wannan kuskure ne mai girma.
Annabi sallallahu alaihi wasallama
Kaga duk yadda mutum ya kai ga Ga himmar shi wurin da'awa da yawan shagulgula bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma duk da haka yana da lokaci da yake zama da jikokin shi ƙanana ya koya musu irin waɗannan abubuwa.
Yawan uzuri da yawan shagulgula bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Ya zaunar da jikokinsa ƙanana. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka wannan ba ƙaramin darasi ba ne da ya kamata mu ɗauka a rayuwar mu ta yau da kullum.
Darasi ba ne gare mu. Mm.
Baya ga haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙoƙarin yi ma wato 'ya'yan shi da jikokin shi tambihi akan abin da yake bai dace ba ko bai kamata su aikata shi ba tun suna 'yan ƙanana.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato son da yake musu bai hana in musu abin da ya ce ba.
Ƙwarai da gaske, bai hana ya riƙa kuma nuna musu abin da yake kuskure ba idan suka yi.
Gaskiya ne.
Misalin da za mu kawo a wannan shine a har ila yau dai akan shi Sayyidina Alhassan Ibnu Ali ibn Abi Talib, saboda kusan shine jikan shi haka babba namiji wanda ya fi shakuwa da shi.
Wato malam shi sai Allahu akbar. Wato waɗanda suke tutiya da cewa su Ahlul Bait suke bi, 'yan Shi'a kenan, zaka ga ba sa mai da hankali akan tarihin Sayyidina Hassan. Kullum Hussein, Hussein, Hussein. Ina ganin ya kamata wata alama tambaya ce.
Gaskiya ne, wannan shi ma wata alamar tambaya ce. Gaskiya ne ƙwarai, jikoki ne sosai kuwa, ƙwarai da gaske.
Waɗannan jikoki ne guda biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata mu ba ma bambancewa tsakanin su, dukkan su Ahlul Bait ne, muna son su, masoyanmu ne, muna son su.
Gaskiya ne, dukkan su ahlul baiti ne kuma dukkan su masoyanmu ne, muna son su, muna ƙaunar su.
Gaskiya ne. To malam, kana ba mu magana.
Na'am. Yau wato a gurguje saboda lokacin namu na ga ya fara kawo jiki.
Mm.
A wata rana Sayyidina Alhassan ibn Hussein yana tare da manzon Allah sallam.
Sayyidina Hassan ɗan uwan Hussein kake so ka ce?
Eh, dan uwan Hussein kenan, na'am.
Na'am. Mm.
Sayyidina Hassan ibn Ali sai ya ɗauki wani dabino daga cikin dabino da aka tara na sadaka a wurin manzon Allah sallam wanda ake raba wa mutane mabukata.
Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ya ɗauki wannan dabinon ya sa a bakin shi.
Na'am.
Yana sa wannan dabino a bakin shi, sai manzon Allah sallam ya yi maza ya sa hannun shi a bakin shi ya ce mai "Kakhin, kakhin." Ma'ana wannan kalma ce ta Larabci da ake amfani da ita ana so a ce ma yaro kamar fito da shi, fito da shi, ma'ana fito da abin da yake bakinka.
Na'am. Eh.
Manzon sallam ya sa hannun shi ya fito da wannan dabinon ya maida shi cikin wannan dabino na sadaka.
Na'am.
Sai manzon sallam ya ce mai "Amma ta'lam anna ahlul ala Muhammadin la tahillu lana sadaqa? Baka san cewa mu iyalan gidan manzon Allah sallama sadaka ba ta halatta a gare mu ba?"
Allah. Allahu.
To kaga a nan Sayyidina Alhassan ɗan ƙaramin yaro ne, shi bai sani ba, amma manzo Allah sallam bai ce ai yaro ba ne kawai a ƙyale shi, sai ya hana shi kuma ya bayyana mai cewa wannan abun kuskure ne saboda ya zama darasi a gare shi nan gaba har bayan ya girma.
Mm. Allah. Na'am.
To haka ya kamata a ce ana ma yaro, kada a ga ya aikata abu mara kyau a ce ai yaro ne a ƙyale shi.
Gaskiya ne. Mm.
Hausawa suka ce ice tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Gaskiya ne. Ake tanƙwara shi, gaskiya.
Idan yaro bai saba ba tun yana ƙarami ana kwaɓar shi, ana nuna mai abin da ba daidai ba har ya girma, to in ya girma fa tankwara shi zai yi wahala, sai a zo a yi ta shan wahala da shi.
Eh. Gaskiya ne.
Sai ka ji ana cewa yaro ya kangare, baya jin magana, alhalin tun yana ƙarami lokacin da ya kamata a ce an nuna mai abin da ya kamata ba a nuna mai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Wannan kuskure ne mai girma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A baya ga wannan, Malam Hamza, manzo Allah sallam bai takaita kawai a janibin abin da ya shafi kamar ji maganar ilimi da kula da tarbiyya da sauransu.
Mm. Eh.
Manzo Allah sallam ya kasance mutum mai jawo yara a jiki kuma ya musu wasa.
Eh.
Saboda wani lokaci zaka ga mu a yaro tsakanin shi da babba kawai kaman Fir'auna da Annabi Musa, kamar yadda ake cewa ba a ga maciji.
Wai.
Wani zaka ga ba dama yaro ƙarami ya zo kusa da shi, da ya zo sai dai a hantare shi a kore shi.
Tashi ka tafi nan, tashi ka, tashi ka.
Wannan kuskure ne. Yaro a ɗabi'a shi yana so a riƙa mai wasa, a riƙa ɗan yi mai abu da zai sa shi dariya, saboda ɗabi'a shi ta yarinta haka take buƙata.
Mm. Gaskiya ne.
To manzo sallam ya kasance yana lura da wannan janibin kuma ya buga mana misali da dama a wannan janibi.
Gaskiya ne.
A daga cikin misalan da za mu kawo shine wani hadisi da al-Imam Muslim ya rawaito a cikin littafin shi as-Sahih.
Mm.
Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa wata rana suna tafiya tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka shiga ta wani loko kusa da kasuwar Banu Kainuka.
Mm. Na'am.
Yace har suka isa zuwa filin gidan Nana Fatima radiyallahu anha.
Mm.
Yace sai manzo Allah sallam ya tsaya ya leƙa gidan, ya ce "Athamma luka, athamma luka."
Na'am.
Ma'anan wannan kalmar shine ma'ana dan yaron nan yana nan, dan yaron nan yana nan.
Allahu akbar.
Yace sai Abu Huraira ya ce to sai muka ga yaron ya dan yi jinkiri bai fito ba. Yace sai ne tunanin uwar shi tana dan shirya shi ne kafin ya fito.
Na'am.
Yace sai gashi ya fito, uwar shi ta sa mai riga mai kyau, ta sa mai turare.
Eh. Masha Allah.
Ya ce sai yaron ya rugo a guje yana ganin manzo Allah sallam, sai ya zo ya rungume manzo Allah sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace manzo sallam ma ya rungume shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga irin tarbiyyar manzo Allah sallam, irin ƙaunar da yaron yake mai, saboda ya san dama ya saba yi mai wasa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya. Kamar yace yaro ran nan yana nan.
Eh, yaroran dan yaron ne yana nan, haka dai manzo sallam mai wasa mai ba'a.
Gaskiya.
To kaga yaro yana buƙatar irin wannan.
Mm. Allahu akbar.
Wannan shi zai sa a lokacin da mutum yana so ya nuna mai wani abu mai kyau, to wannan zai fi shiga zuciyar shi saboda akwai son so a cikin zuciyar shi.
Mm. Kuma za ga wani lokaci in za ku fita da unguwa kai da iyali misali, sai ta ɗan yi jinkiri tana shirya 'ya'ya, Shikenan shi mai gida bai san wannan ba. Kin fiye nawa, ke kin fiye nawa, eh kin fiye nawa, ashe ga
Gaskiya ne, wannan kuskure ne shi ma. Kuma daga cikin darasin da malamai suka ishara zuwa gare shi a wannan hadisin shine cewa lokacin da za a tura yaro ko zai je wurin wani mutum, musamman wanda yake babban mutum ne, ba ko ya zo gida, to bai kamata a turo shi haka ba a cikin kowane irin yanayi. Don wani lokaci yaro za ga ba riga a jikin shi, ko ya yi fitsari, ko ma ya yi bayan gida a tattare da shi, ko akwai majina a jikin shi.
Gaskiya ne.
Wani lokaci za ga wasu iyayen ba sa kula da wannan. To kaga shi ma darasi daga Nana Fatima, sai da ta tsaftace shi tukun, ta sa mai kaya mai kyau, sannan ta turo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mun koyi darasi daga Nana Fatima ta gyara shi, gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallama sai da ya tsaya ya jira kai
Shi ma ya tsaya ya jira yaron ya fito yana cikin fara'a, cikin murna, ya rungume shi. To kaga wannan ba ƙaramin darasi ba ne.
Allahu akbar. Gaskiya ne, gaskiya ne.
A misali na gaba da za mu kawo akan wannan shine abin da ya faru da Sayyidina Hussein shi kuma.
Wato abin da ya shafi yi wa yara wato wasa kenan,
Wasa ƙwarai da gaske da jinsa a jiki.
Da jansa a jiki.
Yawa, shi ma wannan wata rana wata kissa ce shi ma kamar yadda ya zo a hadisi wanda al-Imam Nasa'i ya rawaito cewa manzo Allah sallam sun fita tare da wasu sahabban shi, an gayyace shi zuwa wani kamar dan abin nan.
Na'am. To malam, kafin ka ba mu wannan misali na jawo jiki, za mu ɗan amsa wayoyi.
To ba laifi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Halima ce gashi.
Halima daga ina? Halima ce daga ina? To ina jin layin Halima ya katse. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wane ne akan layi? Wane ne akan layi? Shi ma wannan ya katse. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi?
Wa alaikum salam. Kana magana da Alhaji Ibrahim ne.
Wane? Alhaji Ibrahim daga ina?
Salamu alaikum, Alhaji Ibrahim ne.
Daga ina?
Alhaji Ibrahim ne daga Najeriya, daga Azare.
To Alhaji Ibrahim Azare, barka da ka sha ruwa lafiya. Menene kake ɗauke da shi?
To yanzu dai na tsinci
A'a, ka ji mu kai tsaye daga wayarka Alhaji Ibrahim, kar ka ji mu daga akwatin talabijin ɗinka. Haka ma nake kiran dukkan masu kallon mu waɗanda su bugo mana waya daga wayarka ta shiga.
muna lafiya, ina muku fatan alheri.
To ka ji mu kai tsaye daga waya. Aha, menene kake ɗauke da shi?
To alhamdulillah. Ina muku fatan alheri, ina muku fatan alheri akan shirye-shiryen da kuke yi.
To mun gode, mun gode Malam Alhaji Ibrahim. Akwai wata tambaya ko saƙo ne na wato wannan abin da ka gabatar?
A babu wata tambaya illa dai ina muku fatan alheri ne kawai akan abu gabatarwa.
To mun gode, mun gode. A gaida mutan Katagum. Na gode.
Sai da Allah akwai wata tambaya da nake so ne. Assalamu alaikum.
To ina jin ka. Alaikum salam.
Yawwa, ita wannan tasha ta kan a wace ƙasa take ne?
To ba laifi, in Allah ya da za a amsa maka Alhaji Ibrahim.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, to na gode, yawwa, to shukran. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Da wa muke tare?
Ina tare da Muhammad Awal Muhammad daga birnin Kebbi.
Muhammad Awal Muhammad, ka sha ruwa lafiya?
Lafiya lau, ya an sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Menene kake ɗauke da shi a wannan shiri namu wanda muke tattaunawa akan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansa?
Haka ne, dama tambayan da na so in yi malam ya riga da ya amsa.
To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
To, alhamdulillahi, ina muku fatan alkhairi kuma muna jin daɗi sosai game da wannan maudu'in da kuke.
To Malam Muhammad Awwal Muhammad, mun gode, mun gode Malam Muhammad Awwal Muhammad.
Ubangiji Allah ya sa tashi lafiya.
To amin, mun gode, mun gode, yawwa. To salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wane ne akan layi? Ummul Khair Abdullahi.
Ummul Khair Nuhu Abdullahi, daga ina ke kira?
Daga Jambulo.
Daga Kano kenan.
Eh, Kano.
To alhamdulillah, kin sha ruwa lafiya. Menene saƙonki a wannan shirin namu da muke tattauna akan mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yansa?
Ba ni da saƙo, sai dai ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To amin, to mun gode ƙwarai, Allah ya saka muke ma da alkhairi bisa jumurin kallon mu. Mun gode. Assalamu alaikum.
Yan ka shigo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina jin ka, ka ji mu ta waya kai tsaye. Kaka ji mu ta talabijin ɗinka. Ka ji mu ta waya kai tsaye. Da wa muke tare? Da wa muna jin ka, da wa muke tare? To wannan wayar shi ta katse. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ji mu ta waya kai tsaye, da wa muke tare?
Dauda daga Chadi.
To wane ne daga Chad?
Dauda, Dauda.
Dauda daga Chadi. Ka sha ruwa lafiya? Malam Dauda, ka sha ruwa lafiya, menene gudunmawarka? To layin Malam Dauda ya katse. Algafta Malam, yau dai kam muna shan wayoyi kala-kala. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ji mu kai tsaye ta wayarka. Ka rage kuma akwatin talabijin ɗinka.
To shi kenan, suna na.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To wane ne akan layi? Wane ne akan layi?
To na rage.
Wane ne? Wane ne?
Hello.
Wa alaikum salam. Baka rage ba har yanzu. Baka rage. Baka rage ba, baka rage ba har yanzu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke tare?
Tare da Abubakar bin Ahmad.
Abubakar B Ahmad daga ina?
Daga garin
Na'am?
Daga Yobe, garin Potiskum.
Daga Yobe Potiskum. Ka sha ruwa lafiya? Menene kake ɗauke da shi? To Malam Abubakar B Ahmad daga Yobe Potiskum wayarsa ta katse. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan ma dai layin ba a jinmu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Salamu alaikum. Kuna tare da Kabiru ne daga Kaduna.
Malam Kabiru daga Kaduna, da me kake ɗauke da shi a wannan shiri namu na madubin rayuwa?
Na?
Da me kake tafe da shi a wannan shiri?
Da muke tare.
Ka ji mu kai tsaye, Malam Kabiru, ka ji mu kai tsaye daga waya do Allah. Da duk masu kallon mu, daga waya ku ta shiga, ku ji mu ta waya, kar ku ji mu ta talabijin ɗinku. To. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am.
Hello.
Na'am, wane ne akan layi?
Aisha Muhammad Kolere.
Aisha Muhammad Kollere, daga ina?
Daga Yobe State.
Daga Yobe State. Kin sha ruwa lafiya, menene gudunmuwarki a wannan shiri na madubin rayuwa da muke tattaunawa akan?
Ina muku fatan alkhairi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, to mun gode. To alhamdulillah, to mun gode Malama Aisha daga Yobe State. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Wannan ka ji mu kai tsaye, ka ji mu kai tsaye ta waya. Ka ji mu kai tsaye ta waya, ka ji mu, muna jin ka, ka ji mu kai tsaye ta waya. Ka ji mu ta waya, muna jin ka, muna jin ka.
Wa alaikum salam.
To, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Mun ji ana tambayoyi ne, shi yasa muka ga wannan lambar muka ɗauka.
Eh, to bismillah. Amma eh, yawwa, to a nan nake cewa don Allah masu kallon mu, wato ya kamata mu fahimci cewa don Allah duk wanda zai bugo waya ba laifi idan yana gaban akwatin talabijin ɗinsa yana trying number. Daga number ta shiga, to don Allah kada ka saurari wai mai talabijin ɗinka yake cewa. A'a, ka saurari kai tsaye mai Wisal ta Hausa take ce maka. In dai zai yiwu ma sai ka rage akwatin talabijin ɗinka yadda za mu iya fuskantar ka kai tsaye. Mutane da yawa suna bugowa kuma ba ma iya fahimtar juna saboda wannan nukuta. Ina fatan do Allah masu kallon mu, do Allah za a kula da wannan sosai yanda ba ma sai an rinka maimaita irin wannan tambihi ba a kullum da kullum. To algafata malam, lokaci fa yana ta ƙurato mana, amma ba sani ba ko za mu ɗaga wayoyi kamar guda biyu daga nan, sai mu gani.
Na'am, to na ga tambayoyin ayi an tara su da yawa ne.
Eh, gaskiya ne.
Na'am.
To amma dai in ka zan ɗauko.
To bismillah, na'am, bismillah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, da wa muke tare?
Ya Murtala Ali nan Kaduna.
Malam Murtala Aliyu daga Kaduna. Barka da shan ruwa.
Ya barka da fatan malam.
Menene gudunmawarka a wannan shiri?
So gudunmuwa ta a wannan aljabari, ina muku fata alkhairi.
To alhamdulillah.
A bayan haka kuma ina son malam ya ƙara kira ga yan uwa da a ƙara bibiya na rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallam, yadda ya tafi da rayuwar shi, da yadda kuke ba da ƙara ba da gudunmuwa, da yadda ya rayuwa da 'ya'yan shi, jikokin shi da sauran mu'amalat.
Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah Malam Murtala, gaskiya mun gode ƙwarai da gaske, mun ji daɗi. Allah ya saka maka kai ma da alkhairi da dukkan masu kallon mu.
Amin malam.
Mun gode ƙwarai.
Allah ya taimako. Allah ya karɓi ibadunmu.
Yawwa, Allah ya taimaka. To amin, mun gode, mun gode. To salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Na'am.
Wane ne akan layi? Wane ne akan layi? Wayar shi ta katse. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wane ne akan layi? To lalle baya jin mu wannan. Kana jin mu?
Kama kake magana.
Eh, da wane ne muke magana? Da wa muke magana? To wayar shi ta katse. Algafata malam, akwai can baya wato Abubakar ɗan Abba ya yi magana akan cewa limamai da yawa ba sa jawo 'ya'yansu jika, balle ma su jawo su masallaci.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya ce a yi ƙara tambihi akan wani mai malam zai ce.
Tabbas, to dai muna ƙara maimaita abin da muka faɗa a baya cewa wannan kuskure ne mai girma.
Eh, na'am.
Yana da kyau a ce idan Allah subhanahu ta'ala ya azurta mutum da ilimi, musamman ilimin addini, to a ga tasirin shi tun daga gidan shi.
Eh, na'am.
Kada ya zama kamar irin inuwar giginya ake cewa ko ta nesa ce kawai, na nesa ne ka ke shan inuwarta.
Gaskiya ne. Eh,
Kada ya zama mutum yana fita waje yana amfanar da sauran mutanen gari, alhalin kuma gidan shi ana buƙatar abin da yake ɗauke da shi, alhalin kuma ba a ƙoshi ba, sai ya zama kenan ya bar gida da yunwa yana zuwa yana ba da abinci a waje.
gaskiya ne. Mm. Eh.
Wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Duk yadda mutum yake ɗaukan cewa yana da shagulgula a gaban shi, yana da hammi na da'awa da sauransu, bai kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙwarai.
Mm. Eh. San da'awa kenan.
To amma duk da haka manzon Allah sallam yana ba da lokaci ga iyalan shi da 'ya'yan shi, har jikokin shi ma yana karantar da su, yana bayyana musu abin da ya kamata a ce ya bayyana musu na addini da sauransu.
Mm. Na'am. Har jikoki. Na sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka yana da kyau mutum ya ya sauke wannan, kuma nauyi ne akan shi, haƙƙi ne, amana ce.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Allah zai tambayi mutum.
Gaskiya ne.
Ba uzuri ba ne mutum dan ya shagalta da karantar da mutane a waje kuma ya tozarta gidan shi.
Gaskiya ne.
Wannan kuskure ne mai girma.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yana da kyau mu gyara wannan, musamman malamai kamar yadda shi ya faɗa ɗin.
Mm.
Za ga so da yawa malami ya shahara, an san shi da ilimi, amma kuma da zaran Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwar shi, zaka ga gidan shi kenan ya mutu.
Mm. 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 Mm.
Babu wani ɗa daga cikin wannan gidan da zai ci gaba da wato ɗaukar ragamar waɗannan karatuttuka da wannan mahaifin nashi yake bayarwa. Wannan kuskure ne mai girma.
Mm.
Ya kamata a ce mutum malami ne, to alƙalla ko da ɗaya ne daga cikin 'ya'yan shi ya zama magaji a gare shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ba wani lokaci Allah subhanahu ta'ala ba lallai ba ne ya datar da shi din hakan ya samu, amma dai ya iya ƙoƙarin shi kuma yawwa wajen karantar da su abin da za su bauta ma Allah da shi.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya wajen karantar da su abin da za su bauta wa Allah da shi.
Wannan shine mafi karanci, ko ba su zama malamai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu.
Amin. To akwai Suleiman daga Libya ya yi magana cewa a lokacin da ake sallar tarawihi za ka ga mutum ya idan mutum raka'a biyu ta wuce shi, to sai a garin ciko wannan raka'a biyun shi kuma liman har ya yi raka'a ɗaya, sai raka'a ɗaya ta wato kuɓuce masa daga tarawih.
Na'am.
Tambayarsa shine, shin in ya zo ya yi raka'a ɗaya da liman zai tashi ya ciko wannan raka'a ɗayan ko?
Ƙwarai da gaske, wannan shine abin da ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: idza ataytum ila as-salah, idza kharajtum ila as-salah fa alaykum bis sakinati wal waqar fama adraktum fasallu wama fatakum fa atimmu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ko da abin da ya kubce muku na sallah sai ku cika shi.
Mm. Mm. Mm.
Shine wannan, shine cika. Wannan ya shafi sallar farilla da kuma nafila gaba ɗaya.
Mm.
Idan mutum ya zo ya samu liman yayi raka'a ɗaya, kamar sallar tarawih da ake raka'a biyu, to idan liman ya sallame shi sai ya tashi sai ya cika a ainihin raka'a ɗaya da ake bin shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Wannan shine abin da ya kamata.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. To akwai Alhaji Ibrahim Azare, wato jihar Bauchi kenan. Ya yi magana cewa wai a wacce ƙasa wannan tasha take. To wannan tambayar Abubakar ɗan Abba daga baya shi ma ya yi wannan tambayar kuma an ba shi amsa, amma watakila shi bai ji ba lokacin da ya bugo waya.
Gaskiya ne.
To muna sanar da shi cewa wannan ƙasa tana da wannan tasha tana da alaƙoƙi da ƙasashe daban-daban wajen watso shirye-shiryenta, amma dai muna da wato ofis a nan Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga nan muke watso muku wannan shiri wanda muke yanzu kai tsaye.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan kuma muna da ofis a Najeriya.
Na'am.
Saboda haka muke sanar da masu 'yan uwa da duk waɗanda suke da tambaya irin wannan. To algafata malam, akwai Malam Murtala Aliyu ya yi magana cewa don Allah a ƙara tambihi ga iyaye kan cewa don Allah su ringa bibiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba don kuma ba sai don koyi da irin yadda ya alaƙa da 'ya'yansa da jikokinsa. Malam, me zai ce akan wannan?
Gaskiya ne, wannan tambihi ne mai matuƙar kyau.
Mm.
Kuma kamar yadda muka sha faɗa kuma muke maimaitawa, duk wani abu da mutum yake so ya ɗauka na wato tarbiyya wadda take ta gari, to babban masdari, babbar wato maɓuɓɓuga da ya kamata a ce ya ɗauko wannan tarbiyya shine daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga rayuwar shi.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Domin duk wani alkhairi, duk wani irin wato salo mai kyau na gudanar da tarbiyya da mutum yake nema, to idan ya koma cikin tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu irin wannan salo, kuma zai samu kyakkyawan misali ne da ya kamata a ce ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Domin manzon Allah sallam ya buga kyakkyawan misali a wannan babi wanda babu kamar shi.
Gaskiya ne.
A wannan shine a taƙaice abin da zan iya faɗa.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan in ban manta ba, akwai wani bawan Allah, ban riƙe sunan shi ba, da ya wata tambaya akan wani mahaifi da ya bar ya ba wa ɗaya daga cikin 'ya'yan shi.
Eh, akwai Malam Umar Yobe kenan.
Na'am, eh.
Malam Umar daga Yobe ya yi magana akan cewa akwai mahaifi da ya bai wa 'ya'yansa dukiya don 'ya'yansa, dukiya domin kasuwanci.
Eh, ya ba wa ɗaya daga cikin 'ya'yan shi dukiya ya kasuwanci.
Sai kuma wato Allah ya wa kuma sai Allah ya sa wa wannan dukiya albarka.
Albarka, na'am.
Eh, ya samu riba sosai a kasuwancinsa. To kuma daga baya sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mahaifin rasuwa. To yake cewa yaya wannan lamari yake?
To a taƙaice dai abu na farko abin da ya kamata mu sani shine a wajibi ne kowane mahaifi ya zama mai adalci wurin ba da duk wani abu da zai bayar na kyauta ko na wani haƙƙi akan ga 'ya'yan shi, wajibi ne daidaita tsakaninsu.
Mm. Mm.
Baya halatta mutum ya riƙa fifita wani sashi na 'ya'yan shi akan wani sashi, sai dai a wani irin yanayi da misali ya zama misali wasu daga cikin 'ya'yan sun wadata, suna da wadatuwar da ba su buƙatan taimako, kamar yadda shi yanzu a wannan tambayar da ya yi, in ban manta ba, ya faɗi cewa sauran 'ya'yan su ma'aikatan gwamnati ne, yawa suna da aikin yi, kila shi kuma wannan ba shi da sana'a ne, sai mahaifin ya ɗauki wannan kuɗin ya bashi.
Gaskiya. Mm. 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 Suna aiki. Mm. Mm. Mm.
To in ya zama a lokacin da ya bashi wannan kuɗin kyauta ya bashi a matsayin kyauta ya je ya ja jari da shi, to wannan haƙƙin shi ne, mallakin shi ne.
Mm. Mm. Mm.
Ko da miliyan nawa wannan dukiyar ta zama, haƙƙin shi ne, ba zai zama yana cikin abin nan ɗin magada ba, saboda ya riga ya bashi kyauta.
Mm. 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 Mm.
Amma in ya bashi aro ne, to abin da za a yi shine sai a duba nawa ne asalin kuɗin da ya bashi,
Mm. Mm. Haka ne.
sai ya dawo da shi asalin kuɗin, uwar kuɗin kenan da ya bashi.
Mm. Mm. Gaskiya.
Sauran kuma ribar da ta hau ko nawa ce, ita ma tashi ce, tunda aro ya bashi.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda haka duk abin da ya samu na fa'ida mallakin shi ne.
Mm. Gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice amsan wannan tambayar.
Da fatan Malam Umar daga Yobe ya ji wannan tambaya da kuma sauran masu kallon mu. Allah gafarta malam, lokacin da Annabi Ibrahim, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasa ɗansa Ibrahim, ya yi hawaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me malam zai fassara mana wannan hawaye? Wannan durus za mu koya a ciki
Na'am.
dangane da wannan, algafta malam.
Na'am, to tabbas kamar yadda muka gabatar, manzo Allah sallam ya kasance mai rahama da tausayi ga 'ya'yan shi da ya haifa da jikokin shi, har da sauran 'ya'yan mutane ma baki ɗaya.
Mm. Na'am.
Kamar yadda insha Allah a shirinmu na gaba wannan shine maudu'in da za mu tattauna, yadda manzo Allah sallam ya mu'amalanci sauran 'ya'ya yara ƙanana waɗanda ba 'ya'yan shi ba.
Mm. Na'am. Wato rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙananan yara.
Kamar yadda ka ambata, da ƙananan yara, na'am.
Na'am.
Tabbas manzo Allah sallam Allah ta'ala ya jarabce shi da rasa 'ya'yan shi ɗaya bayan ɗaya har guda uku maza tun yana da rai, dukansu suka mutu.
Na'am. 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 Na'am.
To amma daga cikin na ƙarshe wanda ya rasu, wanda shine ya rasu a garin Madina, shine Ibrahim, wanda aka birne shi a makabartar Baqi'a.
Na'am.
A lokacin da ya rasu, manzo Allah sallam yana wani wuri, ya je ya riske shi.
Na'am.
To a lokacin ya ce to kada a ma lulluɓe shi sai ya zo tukunna. Lokacin manzon sallam yana zuwa ya ɗauke shi, aka ce ya rungume shi, ya sumbace shi.
Allahu akbar.
Sannan da aka je za a birne shi, za a sa shi a kabari, sahabi Abdurrahman ibn Auf yake cewa sai muka ga manzon Allah sallam hawaye yana kwarara daga idanuwan shi. Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce, hadda kai ya manzon Allah kana kuka akan mutuwa?
Allah.
Sai manzon Allah sallam ya ce mai, innaha rahma ya ibn Auf. Ya ce wato wannan rahama ce da Allah subhanahu ta'ala ya kimsa a cikin zuciyar bayin shi.
To malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Ma'ana ba kuka ba ne na takaici ko rashin yadda da kaddara Allah, kamar yadda ya faɗa ya ce wa inna ala firaqika la mahzunun ya Ibrahim wa la naqulu illa ma yurdi rabb.
Rahma ce da ke nunawa. To malam dai ban katse ka ba, gaskiya ne ban katse ka ba malam, lokaci ne ya yi mana halinsa.
Na'am.
Duka duka masu kallon mu ku yi haƙuri bisa katsewar da na yi wa malam, amma dai lokaci ne ya ce mana dole mu tara namu ya namu mu bar wajen. Muna godiya ta musamman ga injiniyoyi da suka sada mu da ku, musamman Malam Daha Bashir Harun da Malam Abubakar Ishaq Muhammad da kuma injiniya Rafi Al-Ansari. Allah Ubangiji ya haɗa mu aladan. Godiya ta musamman ga Malam Ahmad Atik Awwal wanda ya zo ya ba mu fa'ida. A madadinsa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور كيف لو يدرون سطرا. لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا. يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.